Idan ka gama faɗin abin da za ka faɗi, ni zan shiga.
Habiba, idan da hali, ina so ki fahimci irin son da nake yi miki. Ba ni da wani buri da ya wuce in faranta miki a ko da yaushe.
Ban ga alama ba.
A shirye nake da na yi miki ko me kike da buƙata, ko da hakan zai zamo sanadiyyar rasa raina, in dai za ki aminta da son da nake yi miki.
Kyau ɗan soyayya. Bari in ƙara wa labarin soyayyar ka armashi. Idan kuma hakan ya zama sanadiyar mutuwarka, sai a rubuta a cikin littafin tarihin soyayyarka.
Ɗan soyayya, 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 mai furta kalmar so a sahara. Ɗan soyayya da kagansa yana bisa hanya. Ɗan soyayya mai juriya kuma ba shi da tsara.
Kai ne Kamal?
Eh, ni ne.
Kai, ƙawata. Ni fa yau malamin na ya caza min. Kin san Allah in bacin babanmu da ya dawo, Allah ba zan zo. Kawai dai kin san tsohon na hankali dai. Wallahi ya ba zai yi ba.
Ni fa da kuke kallo ko har yanzu ba wani gane kaina ne ba. Saboda gaba ɗaya a rikice yake, ya caza min kai. Ni fa sai da na nema in yanke shawaran fa bacin daji na kai ya zo ya wannan ina Allah da sai na tafi hutu.
Sai ana yi kawai ana ɗan bin maganarsa, ka sani ne ai.
A taƙaice ni ba ma wannan ba. Kin gane? Wai kwana biyu me yasa bana ganin Sumayya ne a makaranta?
Lafiya lau, ka san idan ƙarshen semester ya zo, bata cika son attending lectures ba, shi yasa kaga ba ta zuwa.
Kin san me? Tunda haka ta jiga ya mata, ta je ta yi, mu ba ruwanmu. Kun gane? Kan mu losing life. Faka faka ku tashi ku ɗauki abin da ya kamata.
Haka ne na waje na a.
Kan ba na wasa da sarki.
A kana da gaskiyanka, yawwa.
Wow. Bari muku ta gaba ma.
Wallahi na waje na kana burge.
Wow. Kai, amma dai yanzu bari shiga library saboda kun san cewa kan daɗi na ya zo wata fa ya zo yana bincike ya ji kan ba komai.
Mu muna nan sai mun haɗa anjima. To sai anjima. Sai dai bari. Kai, mutumin nan Allah ya kyauta. Kin gani anjima ya tura mana kaya.
Dan Allah ka kashe ni.
Ai hukuncin wanda ya kashe shi ma a kashe shi.
Wallahi ban taɓa kisa ba. Ƙwace ne kawai. Shi ma na daɗe ban yi ba.
Ai ni ma ba kashe ka zan yi ba, amma zan yi maka hukunci daidai da abin da ka aikata. Riƙe mun gida. Ka roƙi Allah ya sanya ka riga abokina warkewa. Idan har ka sake ka bari ya riga ka warkewa, tabbas sai na sabunta maka rauninka.
Ɗan soyayya, ɗan soyayya, ɗan soyayya.
Haba Habiba, don Allah ki tsaya ki saurare ni, ki ji abin da zan faɗa miki, ko da ba za ki yarda da ni ba.
Ina jin ka.
Wallahi ina son ki sosai, son da ba zan iya misalta shi ba. Idan kika ƙi ni Habiba, ban san ya zan yi da kaina ba.
Ka ga fa ni duk abin da zaka faɗi ba zan taɓa yarda da shi ba. Da ma ka daina wahalar nan da kake.
Idan za ki tsaya ki saurare ni, duk abin da zan yi a gare ki ba zai taɓa zama wahala ba. Wallahi ina son ki sosai Habiba.
Zuciyata ba za ta taɓa amincewa da soyayya.
Me kike so na yi miki don ki tabbatar da soyayyar da nake miki? Rijiya kike so in je in faɗa ko kuma kina so in je mota ta kaɗe ni ne? Ki faɗi duk abin da kike da buƙata, a shirye nake da na yi miki shi domin ki tabbatar da irin son da nake yi miki.
Soyayya, ɗan soyayya, ɗan soyayya, ɗan soyayya, ɗan soyayya.
Ƙaryar banza.
Ɗan soyayya, ɗan soyayya, ɗan soyayya.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Sannu fa. Bayan roƙa maki amincin Allah ya tabbata a gare ki. Allah ya sa ki zama lakca. Duk wasu alamu na lakcarori sun bayyana a gare ki.
Amin ya Allah.
Mr. Lecturer, ina neman wata alfarma a gurinki ta zama kusa da ki.
Komai zauna.
Na gode ko?
Babu godiya tsakanina da kai, domin ka cancanci in yi maka fiye ma da haka. Albarkacin kyawawan fatan da ka roƙa.
Wo, ko dai na yi sara kan gaba ne.
Sosai ma kuwa. Domin ba ni da wani burin da ya wuce na ga na zama lecturer. Bayan alfarmar zama kusa da ni da kai, wace alfarmar kake buƙatar na yi?
Mrs. Lecturer. Ina son ki, kina so na?
Allah ya kiyaye, da ba a kai shi asibiti da wuri ba da tuni ya mutu.
Gaskiya ne, amma Dr. Habib, tunda an samu an shawo kan al'amarin, yanzu mene ne mafita?
Abun yi shi ne a siyo duk maganin da aka rubuta, kuma gaskiya a bashi kulawa sosai.
Insha Allahu, wannan ba damuwa, za a yi yadda ya kamata.
Amma abokina, me yasa ka matsa a dawo da shi gida ya yi jinya?
Abin da ya sa na sa aka maido da shi gida ya jinya shine ina so wadda ta zamo sanadiyyar rashin lafiyarsa ta zo ta yi jinyarsa ko tana so ko ba ta so.
Ɗan soyayya, ɗan soyayya, ɗan soyayya.
Assalamu alaikum jama'a, ina gaishe ku mutane na, musamman masu kallon shirinmu mai dogon zango na Ɗan Soyayya. To Allah Ubangiji ya hukunta mun zo ƙarshen season 1, wanda za mu tafi hutu insha Allahu. Zuwa bayan sallah za mu dawo mu ci gaba da kawo muku shirin Ɗan Soyayya season 2. Ku kasance tare da mu, ku ci gaba da yi mamu subscribing, liking, comment da sharing. Mun gode, ana tare. Ɗan Soyayya season 2 yana tafe bayan sallah. One love. A sha ruwa lafiya.
Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatu jama'ar duniya, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Sunana Ahmad Muhammad, shugaban cibiyar Shukura Islamic Herbal Medicine, cibiyar da ke ba da taimako da shawarwari da magunguna a fannin koyarwa irin ta addinin Musulunci. Cibiyar Shukura Islamic Herbal Medicine tana garin Kano, unguwar Sheka, ƙarshen kwalta, daidai Bin Sharif Plaza.
Shago mai namba 21. Wannan cibiya ta Shukura Islamic Herbal Medicine ta ƙware wajen ba da magunguna da shawarwari a fannin koyarwa irin ta addinin Musulunci. Wannan cibiya ta Shukura tana maraba da dukkan wanda ba shi da lafiya, kowace irin cuta wadda take damunsa, da izinin Allah. Wannan cibiya ta Shukura tana iya ƙoƙarinta, kullum cikin bincike take dangane da abubuwan da za ta kawo al'umma domin samun ci gaban su ɓangaren abin da ya shafi rashin lafiya.
Ina 'yan uwana mata masu fama da matsalar sanyi, toilet infection, kuma ku garzayo domin ba ku magani a warke a samu lafiya in Allah ya yarda.
Matsalar infection abubuwa ne wanda yake yaɗuwa cikin al'umma. Za ku ga wani akan ɗauka a ban ɗaki, wasu kuma a wasu wuraren. Alamomin infection a cikin jikin ɗan adam, za ka ga akwai farin ruwa, akwai ƙaiƙayi, akwai ƙurarraji da sauransu. Duk da infection ɗin ba guda ɗaya ba ne, sunansa dai ne za a ce sanyi, amma sanyi ya kasu kashi daban-daban. Akwai sanyi irin na rheumatism, akwai na gonorrhea, akwai na toilet infection, akwai na PID infection da sauransu. Kowane da kalar illolinsa. Wannan cibiya ta ƙware wajen haɗa maganin sanyi kowane iri kuma komin daɗewarsa, a warke a samu lafiya da izinin Allah. Akwai sauyoyi da muke amfani da su, kama daga kan kamar irin sauyin da muke mutum treatment da shi, sauyar jema, bini da zugu, gogamasu, aliyara da hanza, malga, dimishi, gauɗe, gizaki, farin gagai, baƙin gagai, duk mukan yi amfani da shi ɓangaren ɗora mutum akan magani. Dukkan wanda ya zo karɓar magani a wurinmu, za mu yi masa tambayoyi yanayin yadda cutar take masa da abubuwan da yake ji. Idan ya kama ma sai mu auna shi mu ji abin da yake damunsa insha Allah. Zan yi magana ɓangaren cuta wadda ta shafi masturbation, istimna'i. Kowa ya san matsala ce wadda ta addabi matasanmu na yanzu, duk da suna ganin mafita ne hakan, amma illoli ne, yana haifar da illoli daban-daban cikin jikin ɗan adam. Wannan wasa da al'aura da ake yi, kana biya wa kanka buƙata, wannan sperm ɗin da yake fita ba ƙaramar illa ba ne, saboda ba dukansa yake fita ba. Wannan wanda yake ragewa, wanda bai fita duka ba, shine babbar illa a cikin jikin ɗan adam. Shine zaka ga yana haifar masa da illoli, wani kaga yana samun yawan mantuwa, wani zafin jiki, wani ƙaiƙayin jiki, wani ƙurarraji a jiki, wani ma kaga idanunsa suna masa ƙaiƙayi ko suna yin ja, wani kuma ya riƙa samun yawan ɓacin rai ko yawan firgita ko faɗuwar gaba da dai sauransu. Zaka ga mutum duk yana fuskantar irin wannan matsala. Insha Allah dukkan mutumin da ya zo da wannan matsalar, za mu yi masa tambayoyi. Ko da ka kai shekara 20 kana aikatawa, in dai muka ɗora ka akan magani, za ka warke ka samu lafiya da izinin Allah. Wannan cibiya ta Shukura tana ba da magungunan cututtuka daban-daban, kama daga kan matsalar da ta shafi HIV, hepatitis, irin su kamar ulcer da sauran matsalolin sihiri, sammu, kambun baka, jifa da dai sauransu. Da izinin Allah dukkan mutumin da ya zo muka haɗa masa magani muka bashi, zai kira mu zai mana godiya da izinin Allah. Wannan cibiya ta Shukura tana garin Kano, unguwar Sheka, ƙarshen kwalta, daidai Bin Sharif number 21. Insha Allah dukkan mutumin da ya kira mu, ga nambobin wayan mu nan, ko tambaya ko ƙarin bayani, idan ka kira mu za mu tsaya mu saurare ka, mu baka lokacin mu insha Allah.
Shukura Islamic Medicine.
'Yar Hajiya.
La ilaha illallah, Hajiya ta dawo yo Allah, yau zan ci tuwo.
MCI Film Production Abuja.
Ni ce Kausar, ina wuni?
Take kawo muku wani ƙayataccen shiri mai suna
Da ya fara ba sahabbai labarin haƙƙin maƙwabci akan maƙwabci.
'Yar Hajiya.
Shirin 'Yar Hajiya.
Barka da zuwa.
Amincin Allah ya tabbata a gare ki.
Shiri ne mai ɗauke da dogon zango.
Ko wata 1000 da babana ya ban da safe da zan fito.
Nishaɗantarwa, ƙayatarwa, faɗakarwa, ilmantarwa.
Idan da rabu.
Dole kuturu zai zama gwamna.
Dan Fulani a sai da shanun gado a yau.
Bahaushe a sai da gonar gado a shiga gida.
Kausar, Kausar, ki fita daga cikin idona.
'Yar Hajiya. Domin samun kallon wannan ƙayataccen shiri, ku bibiye mu a MCI Hausa TV. Ku danna muna subscribe, ku danna muna ƙararrawa.
'Yar Hajiya. Ɗaukar nauyin wannan shiri MCI Film Production, FCT Abuja. Story by Ismail M. Shoko ba kuɗi. Continuity by Sa'idu Adamu. Producer by Ismail M. Shoko ba kuɗi. Assistant Director Buhari Alhassan Kakumi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. My daughter, my daughter. Kausar.
'Yar Hajiya. Coming soon. Director.